Ma raina akan cewa zan yi karatu akan wannan jahili cikakke ɓatacce, wato Baffa Hunturu. Baffa Hunturu ya kasance mutum ne mai madakila, mai kushe malamai, mai nuna gajiyawansu da rashin iyawansu, wato da nuna cewa su ba su sani ba, ba su iya ba, kuma suna koyar da ɓata akan tafiyarsu da suke kan tafiya ce mai kyau. To sai abun takaici ko abun mamaki da ya kama ni ko ya bani shine, na ci gaji irin ma'aluma da nake ga ake rarraba malamai, malami kaza, alaramma kaza, da'awa guri kaza, wa'azi tafsiri guri kaza, alaramma kaza, wane kaza, tafsiri guri kaza. Na bi record har na gama, ban ga mujrimi a ciki. Ce to, wannan kam shi baya daga cikin lissafin malamai ne ya sa ba a sa shi a cikin list attendance da aka rubuta saboda a rarraba malamai domin su je su ba mutane tafsiri na watan azumi ne. Ce to watakila maybe shi baya cikin tasmiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma watakila maybe yana cikin tasmira na me? Na shaidanu. Na ce to ka duba abun mamaki, mutum ne wanda ya fito kullum yana kushe Maulana Dahiru Usman Bauchi, kullum kushewansa Dahiru Bauchi kaza. Yanzu ka duba Alhaji Dahiru Bauchi, yana da shekaru sama da 100 aka ce ko? Shekaru sama da 100. Amma ka duba tafsirin Alkur'ani yake yi fa, ba littafi a hannunsa kamar yadda nake riƙe da wannan littafi. Tafsirin yake yi a cikin kwalwansa ba littafi. Sai ka san akwai bambanci tsakaninka da kai da shi jahili, wanda idan ka ɗauko topic sai ka rubuta topic ɗin, sai ka rubuta mai topic ɗin kafin nan. Lokacin da abun da ka rubuta ka tsara ya kare, ba ka iya kara magana ko ta saƙon 5. To ka duba mutumin nan yadda yake da nauyin shekaru, amma ka duba tafsiri yake yi. Ya kamata irin wa'annan mutane ka daina zagi su, ka daina kushe su, ka daina faɗan magana mara kyau. Annabi ya ce, "Wa man kana man yu'min billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Bai kamata ka zo kan bayin Allah. Wallahi abun ya ban mamaki. Daga ana ta ko ta ina ya Dahiru Bauchi zai yi tafsiri. Abun ne karan kai yana ban mamaki. Ce to amma sai na tabbatar, kuma sai na tabbatar na gani wallahi yana tafsiri. Ga example, wannan hoton da gani example ne. Ba wai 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 bane ba, bana yana tafsiri. Baffa Hunturu, kai munafuki, a ina ka je tafsiri bana? A ina aka sa ka yi tafsiri? Kuma na binciki social media baki ɗaya, ban ga tafsirinsa ba, ban ga kuma inda yake ba. Saboda haka muna bukatar ko ce ni ina kalubalantar shi saboda ina son in ga mai tafsirinsa. Ban ga tafsirinsa ba. Saboda maganan da ake faɗi cewa shi a anguwa yake a ɗan kuroro, ba ma wanda ya san shi sai ɓata gari irinsa. Wanda idan ka je anguwan ma kana neman sa, sai ka daɗe, sai ka duba tambaya sosai kafin nan ma a san ma an san shi. To in dai irin wannan karatunka ne, karatunka ba ta da amfani, ba ta da fa'idan komai, ba ta da ma'ana, ba ta da alkhairi ma kanka, ba ta da alkhairi komai ma al'umman da kake ɓatawa. Ka ji tsoron Allah ya gyara halayenka tun lokaci bai kure maka ba. Kar ka manta a Alkur'ani Allah ya ce mana, "Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha." Wallahi kowa dai san abin da ya aikata. Kowa dai sani. Bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum. Da haka mutane suna fitowa daga cikin ƙasa. Abin da aka tone, abin da aka binne za a tone shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kai, kowa na ƙoƙari ya tafi lahira da alkhairi, dukkan gata kai kana ƙoƙarin tafiya lahira da sharri. Akramaka Allahu.
Ina kalubalantar masu zagi na, masu zagi na, masu ce min na kan kuɗi bidi'a, mushriki, fasiki, fajiri. Ina kalubalantar ku. Ina bukatan ganin tafsirin waye mujrimi Baffa Hotoro. Ina son ga tafsirinsa, ina son ganin tafsirinsa. Don haka ya sani Ɗahiru Bauchi ya wuce masa duniya da lahira har ya mutu. Familin su kaf babu da kamanci wallahi. Familin su kaf babu da kamanci. Don haka alkhairin da ya dasa da ya shuka. Ka duba mutumin nan fa, ni wallahi abun mamaki ba. Wai tafsiri yake yi fa, ana jan aya mutumin nan yana fassara Alkur'ani ko ɓata mai. Irin su Alkanawi masu cewa ai yana fassaran Alkur'ani a fassara ta ra'ayi. Shi ilimin shi bai kai ya fassara Alkur'ani da ra'ayi ba. To ba maganar fassara Kur'ani da ra'ayi da sanin harfofi da ma'anoni ne da zantuka, yadda mutum duk abin da ake buƙata ya karanta. Domin mutum ya karanta Alkur'ani, ya fassara Alkur'ani, babu abin da bai karanta ba. Komai ya karanta. To don haka ya kai ya fassara Alkur'ani ko ta yaya, inda bai saɓa shari'a ba. Kuma fassarar da yake yi bata saɓa shari'a ba. Bata saɓa shari'a ba. Bata saɓa shari'a ba. Don haka ni abin da ya sa na fito, watan azumi muke. Na tabbata muna cikin watan azumi, watan alfarma, wata ne da bai kamata na fito na yi magana irin wannan ba. Dalili da bayin Allah sun koma, amma ni sai na ga ba zan iya haƙuri ba. Dole ne fito in kalubalanci magoya bayan Baffa Hotoro, saboda ni ban gan shi a tasmiran yan tafiya tafsirin azumi a ƙungiyar Izala ba, ban gan shi a ɗarika ba, ban gan shi a Kadiriya ba, ban gan shi a ko'ina ba, kuma ban ga tafsirinsa yau kwana 4 da azumi, ban ga tafsirinsa to a social media ba. Don haka nake ganin to shi iliminsa ma kawai bata amfane shi ba, shi ilimin hayaniya ne. Iliminsa ilimin kamar hayaniya ne. Wal asri innal insana lafi khusr. Wal asri innal insana lafi khusr. Lallai ɗan adam yana cikin asara. Lallazina amanu wa amilu salihati, sai waɗanda suka yi imani suka aikata aiki mai kyau. Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis
Min kam hankon fu ceede maakon 14 mai na. Hankon fu ceede maakon noy?
Eh, ya yi yawa, ya yi yawa. Yara suna aiki. Ka sa 70,000 da nawa?